A Amurka gaba ɗaya. Yau ga mu da Alhaji Mamman Shata Katsina. To, Alhaji Mamman Shata, mun gode da ka samu lokaci ka zo.
Madalla.
Kowa ya sani Alhaji, an haife ka a Musawa.
Haka shi.
Ka girma a Katsina.
Haka.
To Alhaji, a ina ka soma waƙa?
Nan inda aka haife ni Musa, a nan na fara waƙa. Inda duk na je yawo, to da waƙa ta suka gani.
To Alhaji, ko akwai wani dalilin da ya sa ka soma waƙan nan?
A dalili shine ƙiriniya ta yarinta kurum, ba don ko gadon uwa ko uba ba, a'a. Ƙiriniya ta yarinta a lokacin nan, kowanne yaro in ya tashi ko yarinya haka, tana da murya, tana da basira, tana iya faɗa fage ta waƙanta, ‘yan mata su amsa. In saurayi ne da waƙan shi, ‘yan mata su amsa ko samari su amsa. Mun mai da abin wasa ne kullum muke yi, ba wai mun ɗauka ba ne ko roƙo ko a ba mu wani abu. A'a. Dan na daɗe ina yi wanda ba mu amsa ko an yi ko an tara kuɗi an ce mu aka ba, mun tashi sai maroƙa da masu kiɗa sai su ɗauka. Sai daga baya shi ne.
To Alhaji, wannan suna naka Shata, wa ya baka wannan suna?
Wato sunana Shata ɗin nan, ni ina tallar goro ne. Akwai iyayen gidanmu wanda muke karɓar goro wurinsu. Wanda ya bani wannan suna Shata yana nan da rai, ni dai a barowata na bari yana nan da rai, ana ce da shi Baba Salamu, ana ce mishi Magaji Salamu. To shi ya sanya mani Shata, Shata mijin mai ɗaki. Ita mai ɗakin kakata ce, ita ce ta haifi wanda ya haife ni.
Na'am, shi yanzu wannan mutum yana wani gari?
Yana nan Musawa zan.
Da iya tallar goro ya sama wannan suna koko haka nan dai?
A'a, ba iya tallar goro ba. Don iya tallar goro, ai kaji na ce maka akwai waɗanda suke iyayen gidan mutum, tunda kuma ke ce yana da iyayen gida, to aka ga wa'annan iyayen gidan sun fi shi iyawa, ko da ba su tallar. In aka ce ubangida, to ai ubangida ya fi baran shi komin iyawa baran, sai ubangidan ya kau sannan bara ke zama ubangidan wani.
Ai gaskiya ne.
Eh.
To Alhaji, a cikin waƙoƙinka na farko, ko za ka iya tuna wadda ta fi suna?
Kamar waƙar ko mutum ko mace ko namiji shi ne?
A waƙar dai.
Waƙar?
Eh.
Eh, to ai su waƙoƙi na yarinta a lokacin nan, ai ma budurwa, ai ma saurayi, ai ma babba, ai ma yaro. Barkatai ga su nan. To sai dai kuma daga ciki ne akan samu wata wadda ake cewa waje kaza duk da wuri wuri ne, ƙauye kaza ba kamar wance, gari kaza ba kamar wane. Eh.
To, Alhaji, ka iya tuna faifanka na farko da aka yi, wato lokacin da Turawa suka fara zuwa aka fara fayafen garma, ko ka tuna faifanka na farko da aka fara yi?
Yau to yanzu kan tunda abin da ke mani wuya abu ɗaya da suke duk abin da na ba rubuta nake yi ba. Saboda haka in an yi, in an ka tashi yin rana ɗaya sai a yi kamar 10, 20. To ciki sai mu tafi shin wace muka fara, wace ce ta ƙarshe in mun tashi, don ba rubuta muke yi ba.
Gaskiya. To Alhaji, ci gaban zamani ya shafi abubuwa da yawa a ga wannan zamani, ko ya wannan ci gaba ya shafi waƙoƙinka kake gani?
A to ni dai gare ni babu abin da ya shafi waƙoƙina. Zamanin duk da ya zo bayan ni haka, wato abin da ke bayan shekara 40, 30, 20, 10 zuwa yau, abin da duk ya zo ya zo ne daidai da ni, ba san nan gaba ba. Amma abin da duk ya zo zuwa yau ya zo ne daidai da ni, ba abin da ya zo ya gagara in mashi waƙa. Da muka shiga zamanin, muna zamanin Turawa, ina waƙata. In Turawa sun taru, na san sarakunan da zan ce ma wani abu, a yi dariya ko a yi aure. Na san irin rawar da zan yi, a yi dariya ko a yi tafi. Na san wannan. Irin farar hula suka zo suka amsa ga Turawa.
Ba a fasa ba da ni ake yi. Su Sardauna tare da ni muka zauna aka ta yi, dama tare muka karɓa. Ya zo soja suka amsa su ma dai muna tare. Wurin hula ta sake dawowa muna dai tare. Soja suka sake komawa har yau muna nan dai tare. Ba abin da ya kauce mani.
Gaskiya ne. To Alhaji, ka taɓa tunanin cewa da a ce ka yi zamanin ka ne kamar shekaru 100 da suka wuce, a ce lokacin aka haife ka, lokacin abubuwa ba su canza ba, zamani bai canza ba, ko ka taɓa tunanin da wancan zamani ne ko ya Shata zai saje ya dace da wancan zamani?
Eh, yanzu ɗin ai akwai su. Wancan zamani da kafin Turawa su zo, ai mayaƙa ne. Gwarzaye, mayaƙa su ne masu arziki, mayaƙa su ne sarakuna, mayaƙa suke zaune. Zaman lafiya suke cewa su gare su a wannan lokaci. Tunda juddin ana yaƙi, wannan gari ya ta san wannan, wannan gari ya ta san wannan. An a lokacin da aka yi ne, na san abin da zan ce ma bardan yaƙi in ya samu ya ɗiba ya bani. Kowane barde ne, na san abin da zan ce ma sarki in ya samu, in an yi kawo garawa ni ma a ɗiban mana tau. Kowanne irin mutum na san yadda zan ce mishi. Tunda gashi yanzu ina cewa to bari wancan lokaci.
Gaskiya ne. To Alhaji, in aka dubi waƙoƙin nan da kai, wato kai a gare ka wacce za ka ce ka fi jin daɗinta?
To
ko kuma akwai wata wadda tafashenta suka fi tsuma ka kai kanka?
A'a, to wannan wani abu ne mawuyaci gare ni, ni kai na Shata, ko wacce zai iya ganewa. Ƙarya yake tun da shi Shatan bai gane ba. Shi da ke yi. Wato cewar wannan tafi gare ni. Sai dai kuma in kowace aka fara ai akwai inda in ake yin kiɗan kaji kamar kiɗan yaƙi. Kowace aka fara akwai daidai wurin da ake yin kiɗan kamar kaji kamar kiɗan yaƙi. Duk waƙar da aka fara ko ta mace ce. Eh, saboda haka ba na iya gane in ce wannan ita tafi wannan masu ji, don ni fita take wurina, tana ɗuruwa kunnen mutane. To wanda take ɗuruwa kunnen nan nasu su ne suke iya ganewa wannan na fi, ko su ɗin kowa faɗi son ka ne, sai dai mutum ce na fi son ta wane, a sun kai na fi son ta Sarkin Daura, kawai ni ta Sarkin Zazzau na sani. A'a, ga waƙa nan ta Sarkin Bauchi, a'a, ga waƙa nan ta Sarkin Sudan, ga su nan.
Gaskiya ne.
In an dawo ga 'yan kasuwa a ce ga waƙoƙi nan waɗanda ni dai in yana waƙa Garba Bichi kamar in yana waƙa wani ga su nan.
Da wannan gaskiya ne.
In an komo direbobi a ce waƙar Bawa ba kamar ta, sai a dawo a ce waƙar Umar Ɗan Ɗan Duniya, waƙar wane ne, ga su nan. Shi ne mutum bai iya zama ya gane, ni dai fita take daga jikina. To anda take ɗuruwa jikinsu su suka san nauyinta.
Gaskiya ne. To Alhaji, can farko a Bakandamiya an san ta da alo alo mai ganga ya gane.
Mai ganga ya gode.
Ya gode.
Yaran mai ganga Haka ne.
sun gode yawa. To a ciki ne kace mutane sai su iza ka ga ramin kura.
Su ta wuto su ta ciccije ka.
Eh.
Haka suke.
Amma yanzu ka ce ka gane, yanzu ba
ka ce na gane halin ku mutane.
Eh.
Sai ku iza ni a ramin kura, ku ta wuto ku ta ciccije ni.
Yawa.
To daga yanzu ba ni shiga, na gane.
To Alhaji, an taɓa iza ka ramin kura?
A? To daga ranar da kuka taru kamar ku huɗu ko ku biyar, ko ku ƙulla wani abu za ku aikata shi, mu tafi mu aikata abin nan ƙarfe 9 daidai. Sai kai maza ƙarfe 9 sai ka kama yi. Mutanen da suka tura ka nan sai suka yi zaman su. Sai an zo kamun mutanen nan ana tsammanin ku biyar ne sai aka kai kaɗai. Ka gani kai ne kai ka aikata wa'ancan ba ruwansu, in ma an kira su sai a ce kun gan mu. In abin na ashe ne. Ka san ku akan yi haka nan ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
A haɗu a ce mu je ofis na kaza, mu je duk mu lalata kayan. Ƙarfe 9 mu shiga, sannan ya fita mai ofis ɗin. Kana faɗuwa ƙarfe 9, daɗa je ka an riga an ji dai ɓanna za ta kai. Ko da baka fara ɓanna ba kana jiran ƴan uwanka an aka zo aka rutsa ka. Baka da ikon cewa da ni da wani da wani da wani ne, ko ka ce a banza ne suna iya cewa kun gan mu.
Kai ne shaida, kai aka gani.
Eh, kai dai kai aka gani, kai aka iske.
To Alhaji, a waƙar Dajin Rugu, mutane na cewa wai wani ma'aikacin rediyo ne a Kaduna. Ya so ya ce, ya so ya ƙure kai ma ya ƙure ce ka yi ta nan. Wai haka ne abin yake? Haka yi ta nan take?
Eh, a'a, wato abin da ke akwai.
Eh.
Ai su 'yan rediyo sun san Shata, sun san ba a ƙure shi ga waƙa.
Sai dai a ce ba ta yi daɗi ba, amma na yi. Wato wannan waƙoƙi in akan zanna ne a irin wannan, sai a ce to a muna son ka yi ko ruwa ko dawa ko wani abin nan, musamman dai ga daji a na garin ku, na ƙasar ku, dajin Rugu, to shi kenan, to sai a ci gaba da yi, sai su ji an yi ɗin, eh haka ne ko abin da aka faɗa ɗin nan akwai shi a ciki.
Gaskiya ne. To Alhaji, akwai kuma wani abu, ka san akwai da kana ma kanka kirari mai kaushi kamar ƙafa, mai santsi ya ɗan bido, mai ɗaci ya ɗan zago, Na san ɗan zago.
Ka san ɗan zago? Yawa.
Eh, to mai ɗaci Kamar
kamar bila. Ka san bila ɗaci gare ta.
To.
Bila wannan wanda ake sabon wanki. An ka ɗanɗana ka shi ɗaci gare ta.
Yawa. To Alhaji, kuma sai ka dawo yanzu bakan nan kana cewa kerkeci mai wawa kora.
Ka san kirkeci?
Eh, na san Eh, mai wawa kora.
Cikin namun daji.
Damisa ce fa. An mata makami.
Ake ce kirkeci mai wawa kura.
Na'am.
Zaki mai ta'adin ƙarfi.
Na'am.
Wannan an zo ba a zo nan ba, ai wurin damisa ce fa an mata makami, cewa aka yi dawa ya ɓaci, mafarauta ku gane gida, an tashi damisa, kowa ya gane gida, an koyi mata makami, damisa fa aka tasa kuma cikin farauta, kuma an zai zama an mata rauni, raunin kuma ba ka da ita ba.
To Alhaji, wancan kirari naka na da ko ka faro mana shi kan nan mu ji shi yadda kake ma kanka kirari, sannan mu zo ga wannan a buga mana tafashin bakan nan ya wannan kirari naka na yanzu. Can da kayi ne kana cewa mawaka da ke hasada da kai, kai ne ba za su da kai koko?
Eh, a'a. To ai ka san ba duk mutum ba yana gwani ya so gwani. Ni ne ina gwani nake son gwani, don duk wanda ke gwanin ta kiɗa a Najeriya, in dai da Hausa yake yi, to in ban taɓa kiran shi ba, to na taɓa da shi inda yake, ko kuma mun taɓa gamuwa na ba shi wani abu don ya yi in ji, ko kuma na ji gwanin ta shi gaba wani wanda yake ma, kuma ni ba ni cewa ni ma ni a'a, wa'anda kake ma ɗin nan dai nake jin daɗin yi musu can, ina jin daɗi sai in ɗauki wani abu in bada, nikan zanna in kira kowane a gidana ma in musu kyautar duk da ake musu.
To Alhaji, ko kai mana kirarin nan na da can farko mai kaushi kamar ƙafa, ko kana ita na a yi mana shi saboda gaban mu ma mu riƙe don ya zama tarihi gare mu, mu aje wannan kirari na can farko.
To sai dai kuma saboda daɗewa ban yi tsammanin zai yiwu kamar yadda nake ya kaji ni wuyata faɗin gaskiya. Wato in abu ba zai yiwu ba daidai kamar yadda nake yi, to sai in faɗi gaskiya, ban yi tamanin zai yi, amma bari in kwatanta. A'a ya Allah, da Allah, Allah. Da na ce mai ya abin nan girman zaki, Allah ya yarda. Ayyau ni ke ba ku samu canji na ba, balle in zauna. Wai haƙƙin ce zan huta in dai ɗan samu in sarara. A wani hutu shata, ka dai. Gwamnan giwa mai ban tsoro na Habu ɗan Ibrahim. Kyalkeci mai wawan kura ɗan yaro. Zaki mai tarin ƙarfi ɗan hero. Kowa ya san kowa da kanawan Dikko, da kanawan Dabo, da mutanen Zazzau, gauraya da Kasawa na Fulani Yola, shata cika gwamban kai ne, balle Bauchin Yakubu, shata cika Barnan ne, sun san na san su, shata ne to kuma kaka. Ta.
Mamman Shata. Alhaji, lallai kam sararin waƙa baka san tsoro ba, ba shakka kowa ya san wannan. To Alhaji, waƙa Bawa da kace, Bawa na Kunduru.
Bawa Janki. Mamman na Kunduru ke.
Na'am.
Wannan Bawa Janki.
Oh, direba.
Eh.
To wannan waƙa lokacin muna yan yara, tun da na fara wayo na fara jin wannan waƙa. Lokacin in aka sa waƙa sai in ji kamar ina gaban mota tare da Bawa za mu faɗa gada. Saboda haka sai tsoro ya kama ni.
Gaskiya ne.
In ji da kake bayyana Bawa sai in ce wannan Bawa aljini ne ko mutum ne?
Mutum ne.
To yanzu Alhaji, wannan Bawa shi mutumin wani gari ne?
Bawa Jankin.
Eh.
Shi kam mutumin Katsina ne. Amma Musa waye waye, saboda uban shi shi ne sarkin fadan sarkin Musa Usman bin Liman. Ya zo kuma ya zama shi ne mai garin Kira. Akwai wani gari can ana ce Kira. Ya zama shi ne mai garin Kira, yanzu kanan shi ke sarautar garin, kanan Bawa.
Gaskiya ne.
Eh.
Wato wannan waƙa ta Bawa direba, ba shakka idan mutum ya ji ana yin ta, ga gada ta karye nan, ga menene yayi, a ce ga naka Alhaji, sai ka ce wato ga mun za mu faɗa rami za mu mutu.
To
Amma kuma gashi waƙa ce kake, amma mutum ya ji wannan waƙa sai ya ji kamar gashi gaban motar, ga abin yana gani a fili.
To abin da duk na faɗi ga waƙan Bawa ɗin nan, duk abin da na faɗi haka shi ke, ban ƙara mashi ba, ko da ban faɗi ba wani sai ya faɗi. Ban ƙara mashi ba, kamar labari ne, Bawa kaga wuri kaza an yi kaza, wuri kaza an yi kaza, wuri kaza kai kaza, wuri kaza kai kaza. Wannan haka aka yi domin lokacin nan babu motoci da yawa kamar yanzu. Eh, an yi haka dan haka nan.
To Alhaji, ko za ka samu gidan gaba na motar Bawa mu je mu tunkari gadar nan da ta karye mu ga yadda za mu fita daga ciki?
To shi ne mawuyaci, abu ne zurfi, shekarun sun yawa. In na ce in yi shi kamar da ni shi ba shi yiwuwa. Eh, tun da abin ba rubuce yake ba, na yi ne da kwakwalwata. A lokacin da nake yi din, ai akan samu kamar minti 25, minti 15 ana yi ta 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 gaba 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 gaba. Yanzu girma.
To Alhaji
Nauyi, sai dai ana iya yin haka.
To ana iya taɓo mana wannan mu shiga gidan gaban motar Bawa mun tunkari gadar nan ta kare gwargwadon halin yadda yanzu ta ba da.
Bawa sau wanda ne kanan Ali zaki na Laraba. Namiji duniya ban maka hanya. Bawa guma guman ka kwana da wuta. Wanda yake wuta talata kwana. Wanda rafi ne ya kwana bai barci ba.
Alhaji Mamman Shata, ka tuno mana ba shakka wannan tana ɗaya daga cikin waƙoƙi waɗanda duk wanda ya ji ta zai ji kamar yana cikin motar bawa. An san Alhaji, kai kanka mun gode da wannan tuna baya da kai mana. To Alhaji, kamar al'ada Hausawa an san kamar masu roƙo haka, ba ma makaɗa da mawaƙa ba, masu roƙo sukan iya wani abu su yi jama'a guga zana, sai ga wani abu ko suna kirari ne ko ana waƙa ko ana wani abu. Mutane lokacin da kai waƙa Ƙusoshin Birni Uwawu, mutane da yawa sai su tunanin a'a, gashi ya sa manyan mutane a cikin waƙa wannan mutum. Amma kuma sai wasu masu fasa bakin waƙoƙin Hausa su ce a'a, abin da Shata ke yi watakila yana nuna mutane cewa zamanin nan ya sauya, a halin mutane, halin zamani ya lalace. Amma ka zo kai wannan waƙa da in mutum ya saurari wannan waƙa ta Ƙusoshin Birnin Uwawu sai ce a to me yasa ya sa sunan Gawan, me yasa ya sa sunan magajin garin Daura, me yasa ya sa sunan sarkin Daura, ba sa shiri ne, me yake nufi? Amma wasu kuma sai su ce to Alhaji, kila fassara wannan waƙa da nake kana nuna ma jama'a cewa da zamani yake ne.
To, rashin basira ne ga mutanen. Su wa'anda aka sa sunansu a ciki da suke da cikakken basira, ai ba su tambayi kowa ba, ba su ce don me ya samu ba. Dalili shine cewa aka yi an san shi, amma bari ka ji. A ƙusoshin birni uwa ga manyan birnin Kano kaka ga manyan birnin Kano kusoshin birni uwa. Bayan ya mana kan waiwaya kaɗan haka in ka idon uwa. Manya sun san ka uwa. Kusoshin birni uwa. Yan sanda sun san uwa. Sojoji sun san uwa. Sarki ya san ka uwa. Janar Gawan ya san da uwa.
Allah sarki.
Tsallake suke.
Yau. To yanzu Alhaji, ma'anar wannan wato inda ka ƙara da An san ka, na'am.
San ka aka ce. Ba ce ne wane na wane ba ko kanan wane ko wan wane.
Gaskiya ne.
Sani kuwa tun da Shata yi ma mutum waƙa, a to ai ko ba ka da baki, an ko ba ka jin Hausa, kai ka san duk abin da yake ci an ce an san uwa.
Gaskiya ne kam.
Sun san shi.
Gaskiya ne. To kuma Alhaji, wanda ke irin wannan misali, waƙa Habu 'Yan Mama, a ga masallaci shiga ai sallah, sannan gaba kuma ga a hotel. To wannan masu fashin bakin nan suna tunani kana cewa 'yan zamani sun rasa inda za su kama ne, ba su kama duniya ba su kama lahira ba koko.
To wannan zance ne irin nasu. Shi wanda nema ya san abin da nake, masu ji da basira sun san abin da nake.
Na'am.
Ana manan fashi abu. Ana manan fashi abu. Ana manan fashi abu. Ana manan fashi abu. Wane yaro da uban gambo? Wane yaro da uban gambo? Garba ya nemi duniya ya samu, ya nemi lahira ya amsa. Ya yi masallaci a ta sallah, ya fito waje ɗan otal. Allah da hanya bakin kwalta. Idan ka shiga birni ita sallah, ka fito waje ga ɗan otal. Ka fito waje ga ɗan otal. Ga biya ga taba mu sha, ga kuma mata tanda tanda. Ga mata nan dun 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 dun. Mutum jingina mai kai tamfal kaza.
Gaskiya ne. To Alhaji, kuma akwai wani wuri inda ka akwai wani kuma a Malumfashin, kafin mu bar Malumfashi.
Ko ta waƙa da muna yan makaranta nake ji. Kace sarauniya a waƙa Magaji Mai Ido Ɗaya. Sarauniya ta zauna. A Tafawa ya harɗa ƙafa ne?
Sarauniya ta zauna.
Na'am.
Tafawa ya harɗa ƙafa, Sardauna ya harɗa ƙafa, Tafawa ya bugi tebur.
Yawwa. Kaji sun yi wata magana.
Sai na ji sun wata magana. Ina ka koyo kamashin
Magaji Mai Ido Ɗaya. Eh. To Alhaji
Ya ce nan a Malumfashi da ya tsaya nan ya koyo kamashin ba. Eh.
Allah sarki. To Alhaji, ko a tuno mana wannan guri, wannan baiti.
To ai na faɗa shi ke.
Gaskiya ne kau. Gaskiya ne.
Wata nauyi gare ta.
Eh, gaskiya ne. A Musa an taɓa baka sarauta ta gargajiya a Musa?
Eh.
Ko ya ake cin wannan sarauta?
Sanyin na.
Sanyin na. To me ma'anin sanyin na?
Wato kaman jinsi, wato kaman mu Sanyinawa ne.
To.
Mu Sanyinawa ne.
To.
Sanyinawa wato misali kamar farko can mutanen Sanyi na can gaba da Sokoto hanya Argungu. To asalin can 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 ƙarshen tasowa iri irin su ne suka taso ne suka yi ma'anar Musa, suka tsari Musa.
Na'am.
To shi ne sarkin Musawa wannan ne yanzu. To shi na ɗaman wannan sarauta. Kuma tana nan bisa kaina har yanzu. Eh, don bai tuɓe ni ba. Bari a yi ma wani.
Eh, gashi kuma a na sani lokacin Yakubu Gowon an baka lambar girma tare da marigayi Garba ABCD.
Ya haka ne.
Eh, kuma gashi a jami'ar Ahmadu Bello sun baka digirgir. To wannan daraja kowace sana'a mutum ke yi samu daraja irin wannan ta isa.
Gaskiya.
Ya Alhaji, aka ɗauki wannan girmamawa daga hukuma, da na san hukuma ka sha taimakon hukuma wajen wake-wake. Na tuna, ban san can zamanin kila banan da wayo ba, amma na san na tuna waƙa a lokacin ana rikicin yaƙi, ka yi waƙa bayan an ji mulki an arewa ku barbarci. A ka zo ga waƙar a ta ilimi, a niyya ta tsina da rawa misali, sannan kuma ka zo ga waƙa clear hannun dama da aka canza tuƙi zuwa hannun dama. Eto wannan kana taimakawa wajen wayar da kan jama'a, Alhaji. Yanzu cikin waƙoƙin wacce kake iya tunawa fiye da ita, wadda kake iya tunawa sosai kake ganin a kila za mu dan kaga misali da aka yi jiha-jiha, wannan jiha-jiha da aka yi mana kace an yi ta don zaman lafiya ne, ba a yi ta don zaman gaba ba. Wani mutumin da yake Sokoto ya je Katsina, ko mutumin da yake Katsina ya je Sokoto ya ciniki.
Haka ne.
To wannan taimakon jama'a ne da yake, Alhaji. To a cikin wannan karama da girmamawa, ko za ka tuna wata waƙa ta wayar da kan jama'a da za ka iya tuna mana, ko ta tuƙin hannun dama ko ita ta jiha-jiha ɗin?
A'a, to ai kowace na fara sai takan ɗan ɓace mini kaɗan.
To.
Sai dai da yake su ABU a nan ne suka bani digiri.
Gaskiya
Na dokta. Ko?
Eh, gaskiya ne.
Yawa.
Eh, digirgir
To shi ne. Da gidan ilimi ABU. Amana gidan ilimi ABU. Mahaukaci bai zuwa ABU. Kai mai natsuwa kullum ke shiga ABU. Kuma masu kwalamniya ba a soke biyu. Ka zama farfesa.
Alhaji, a waƙa Mamman Ɗa tana ɗaya daga cikin waƙoƙi da kai wata magana can kusan ƙarewarta. Ka ce ka je bakin teku, bakin Lagos, kaga ruwa na turuƙu, kaga ruwa na bunƙasa. Yaran bakin teku suka ce ai tekun ikon Allah ce, kai ma ikon Allah ne. To kuma nan sai kai wata magana ka ce da can in ka hangi mutum komai nisa za ka gane shi, amma yanzu ba ka ganewa sai ya zo daidai gunka sannan sai ka gane shi. Ka ce nesa fa ta zo kusa yara.
Da tsufa ya kama nesa ta to ai ga nesa ta zo kusa.
Eh.
Ba gashi ba ana tambaya ta waƙa ina kasa yi.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa. Sai ina saboda kin ganin tsufan wata ina iyawa, amma ta riga ta shiga cikin waƙoƙi da yawa an dandanne ta kafin in binciko littafin da sauri kamar yadda aka tambaye da sauri ɗin sai abin ya nauyi. Amma kamar ina wasa haka nan hili na riga na buɗe littattafai na ina yi sai ga na aiko sai ga kamar yau aka yi. Ka ji dalili kenan.
Allah sarki.
Eh.
To ko kafin za a taɓo mana wannan waƙa ta Mamman Ɗa.
To. A ɗan da tija baba da sannu da fama Muhammad. Sannu da rana Muhammad. Sannu da rana ɗan iro. Yau muna ‘yan yara bindawa zaune da malam. Mamman ɗa mai ilimi ne, ɗan iro turawa. Sun ɗauke shi sun kai Zazzau, sun aje shi ya bani a ƙauye zamani na. Baba na ga abin kamar wasa kanki ya sanye, aiki na sai ko ya zarce, dutsen ma ba tsohon dutsen, dutsen ma sai ko ba ture, ɗan sanda ya ɗauke mana, Mamman ɗa ya kai shi a Zazzau, ya je shi ya banni a ƙauye zamani na. Ina ta an daɗi ƙauyenmu. Haɗin yaran ƙauyenmu sun shiga zagin mai shata sallah ta zo. Mamman kuma babban sallah, mamman na ina mai ma. Babban riga ma da mamman baya na. Sai kuma ta malam, mamman ɗa ta ce mani mamman, mai shata mun haƙuri dai. Muhammadu Indo riga. Muhammadu in ya tuna, ya aiko mana inda riga sai in ba. Sai ka aiko Muhammad. Ko ko ni sai na zo kuma. Sai a nan nan a Zazzau muna wasa sai ga malam Mamman ɗawai ya tsaya. In gama wasa in tashi mu gaisa.
Allah sarki, Alhaji, a mun gode. Yau da gobe kenan. To Alhaji, a rayuwarka kaga canje-canje da yawa, ba sha kamar da ce kaga a rayuwarka kaga canje-canje da yawa lokacin zuwan Turawa, lokacin da muka samu yancin mu, ga mulkin soja, ga mulkin siyasa, ga kuma mulkin soja. To cikin canje-canjen nan a Alhaji, wani canji zaka ce ya fi, ko canjin rayuwa banda na mulki da gwamnati, canjin zamani wanda kake ganin ya fi burge ka?
Eh to, Wannan wanda nake ciki, don shi ne nake ciki. Dalili shi ne, zamanin ruwan da ka faɗa ɗin nan, a wannan lokaci ba mu taɓa yin tunanin za mu tsallaka wata ƙasa ba. A'a, a ƙasar tamu ma ba mu taɓa tsammanin za mu tsallako gadar Kaduna ba har mu zo wani wuri Lagos. Yau ga shi wannan zamani, Shata ne Ingila ake ta guguwa aje. Ko yunƙuri ya je London, ko za ya London, ya je London, za ya London. Ni da na taso cak sai na bar London da tafiya awa 9 a jirgi, sannan na sauka, sannan na gangara a hankali. Saboda haka bani da wani zamani da ya wannan.
To yanzu Alhaji, a cikin rayuwarka guri wanda za ka sa gaba?
Bani da burin komai ni, sai mai son waƙa in ya kira ni, sai noma. Mai son waƙa in ya kira ni ba ni ɗauka in je maka, amma in ka kira ni zan zo da ita. Daga nan har in mutu, in ba mutane suka ce ba su so ba, ni ko ba zan fasa ba. To amma noma da gaske nake yi, inda duk nake da gona, ko iyaka mutum ya ci mani sai na yi tsaye na ga na amso iyakan nan da ka ci mani, bare ka shiga ciki.
Gaskiya ne. To Alhaji, na akwai wata cibiya da ake kira Kennedy Center a nan birnin Washington. Yanzu a ce nan, misali nan a ce an shirya ka zo na Amurka kai wasa a wannan cibiya ta Kennedy Center. Kana jin za ka karɓi wannan in aka yi ma gayyata ta musamman za ka iya zuwa? Saboda za a shirya kowa da kowa zo ya kallon Shata. Sai an faɗa ko ina.
To ga shi ma an ce sai an faɗa. Ga wannan wanda wani babban ɗana ya ce wani babu tashi ka tafi wuri kaza kullum. A ran da ya ce mani wani shekarar muka taso kawai. To bare an ce an aika, bare a ce da aka tashi aika an aika cikin iyayena an zaɓi ɗaya an aika wurin shi, koko cikin ƴaƴana an zaɓi babba an aika wurin shi. To ai sai gudu sai zuwa, ya sunanta?
Kennedy Center.
Kennedy Center.
Center. Babban fili, wato cibiya ce
aka zan ji, zan ji, zan ji. Wata ran zan zo Kennedy Center. Wata ran zan zo Kennedy Center. Amerika babban jin daɗi ya ta zai je Kennedy Center. Zan zo Kennedy Center. Kai ku faɗa mu ji yaran mai Shata, ya Allah, dan Allah, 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 an ga kai Allah, Allah, kai ni Kennedy Center. A cikin rayuwar kai Shata mi kake so a Amerika, na fi ƙaunar Kennedy Center. Haka kamar haka? Kamar haka?
Ai Alhaji, ni na rasa abin da zan ci. Ba ni da bakin magana.
Na san ta.
Eh, gaskiya ne kam. Gaskiya ne.
Ba tana son Shata ba?
Eh, ƙwarai, cibiya ce Inda ake wasanni iri iri.
don waƙa kuma. To don waƙa kuma ko?
Eh, gaskiya ne.
To shi kenan, ga waƙa na an bata.
Shata ikon Allah. To Alhaji Mamman Shata, ko akwai wasu waƙoƙi na da da za mu iya koma gare su don mu tuna su?
Kamar irin, a yan maza Allah raba mu. Yan maza Allah raba mu. Sannan ka raba ka ba. Zabiya na amshe ki waƙa. Zabiya na amshe ki waƙa. Ko ki an san ko ki kan. Ko ki ce ƙarfi ko sarauta. Ko ki ce don na fi ki murya.
Alhaji Mamman Shata. Alhaji Mamman Shata tsaye ne ba shakka. To akwai a manyanmu da suka wuce waɗanda muke gani ya kamata a ɗan taɓo wasu tafashen su. A lokacin na tuna muna an yara ana siyasa ta farko. Sardauna kakan ka Ɗan Fodiyo. Jikan gidan Bello ne Ahmadu.
Sardauna kakan ka Ɗan Fodiyo. Jikan gidan Bello ne Ahmadu. A can a da a can zamanin zamuna, tun a zamanin Shehu Ɗan Fodiyo, Shehu ya tattara Yau ga shi mun ganta gun Amadu. Amadu ya kiran bare-bari zazzan zaka hadda candan garin nan da mutane suke. Ta, ta. Na ashe da ku.
Allahu akbar, to Allah ya ji kansa. To Alhaji, ofis muna so mu makaɗa su mana take daban-daban don mu sashi a shirye-shiryen mu. Kiɗi kawai haka take daban-daban wanda za mu ɗauka don nan gaba sai mu sa a shirye-shiryen mu.
Ya yi Sai su yi kiɗan iri-iri don su zaɓi wanda suke so su yanka.
To Alhaji,
Tafiya. A kun kiɗan.